Wani sa'in kuma kila akwai mata ne a cikin gidan, ina nufin mace ne fiye da ɗaya.
Ɗaya haka.
To sai ita matar uwar ya ta nuna mata, "A'a, kake faɗa, ki shiru, ki shiru, kake bari, saboda ba na so abokiyar zama na ta sani."
su ta ji.
Wai sai a ce wai ba a so abokiyar zama ta sani. Abokiyar zama ai ita ma mahaifiyarta ce. Sai ka ga abubuwa da yawa fa, sai ka tarar da mahaifi yana nan amma bai sani ba game da 'ya'yansa. Saboda menene? An ma ɓoye mishi. Dalili, idan aka gaya mishi ai ɗaya matar za ta sani ko kuma sauran matan za su sani, sai ka ga an ɓoye. Ga gyambo nan an bar shi yana nan yana cin yarinya, ba a yi solving problem ɗin ba. Bari in dawo ga ko kuma wannan kenan. Sannan kuma akwai issue, akwai matsalar da ake samu wannan na uku, shi kuma shi mijin ne munafiki. A waje zai nuna shi mutumin kirki, mutumin Allah, musamman ga nata iyaye da 'yan uwa. Amma ita idan ta zo gida ya ta tozarta ta, ya ta musguna mata.
Gallaza mata.
Mutane a waje sai ka tarar da shi mutumin kirki ne, amma ita din ne a gida yake musguna mata. So idan ta zo ta faɗa a gida cewa fa ga halin da take ciki, a take za a yi dismissing, babu ma mai yadda da ita, saboda su a wajen su mutumin kirki ne, yan uwa sun shaida, abokai sun shaida, amma gashi ita tana kuka. Sai ka tarar da irin wannan situation, sai ka tarar da yarinyar nan ta shiga cikin wani hali wanda 'ya'yanta ma za su shiga cikin wani hali. Akwai kuma another misali, shine wanda shi an san yana musguna mata, amma yana da abin hannu, yana da kuɗi. Saboda haka sai a ce duk wannan gida a ce za ki tafi ki bari, ki je ki haƙuri ki zauna, ba akwai ci ba, ba akwai sha ba, ai yana kula da ke, menene da sauransu.
Wata rana sai labari.
Ko da ta zo maka da wani gagarumin hujja, don wani gashi yana ba da ci, yana ba da sha, yana ba da muhalli, amma sai yana takama da wannan, ya manta cewa hakki ne da Allah ya ɗaura masa, ai amana ce aka bashi, kuma sai an tambaye shi. Amma sai gani yake kamar alfarma yake mata, saboda haka abin da ya ga dama zai mata.
Wani kamar ya sayo ta ma haka yake gani.
Ai gani kake yadda ka san in saya ne ma, menene ake kira slavery, kamar bauta ne, kamar ya samu ya sayo ta din kenan. To sai ka tarar da tunda yana da kuɗi, sai ka tarar da an fa san ga abin da take ciki, amma sai a yi downplaying, sai a batta ta ji da shi.